Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa shugaba Buhari ya buƙaci haɗin kan ƙasashen Afirka wurin yaƙi da 'yan ta'adda. Har yau za ku ji cewa coronavirus ta kashe mutane 9 a Najeriya, inda aka samu sabbin mutane 917 da aka suka kamu da cutar. Haka kuma Sheikh Gumi ya ziyarci rigaye domin yi wa Fulani wa'azi akan haramcin garkuwa da mutane. Bangaren labarin ƙetare ko za ku ji cewa Trump ya nemi murɗa sakamakon zaɓen ƙasar Amurka, in ji jaridar Washington Post. Haka kuma ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa ƙungiyar Juventus za ta sayar da Dybala. To kuma kanin labaran kuka saurara. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, suna na Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa 'yan ta'adda sun zama tamkar shaiɗanin da suke yaɗa barna tsakanin al'umma, kuma za su ci gaba da ta'addanci matuƙar ba a haɗa kai an ɗauki mataki ba. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi ta bakin mai magana da yawunsa Garba Shehu, yayin da yake kokawa kan kisan da 'yan ta'adda suka yi wa mutum 70 a yankin Zurum da Rayi akan iyakar ƙasar Nijar da Mali. Buhari ya Allah wadai da faruwar lamarin, ya kuma yi kira da a samar da haɗin kai a tsakanin shugabannin ƙasashen Afirka kan yaƙi da ayyukan ta'addanci. A cewar shugaba Buhari, tarwatsa Libya a shekarar 2011 shine musabbabin taɓarɓarewar sha'anin tsaro a sauran ƙasashen Afirka da suka haɗa da Najeriya da Nijar da Chadi da Kamaru da kuma sauransu. Buhari ya ce satar makamai daga Libya bayan kawar da shugaba Gaddafi ya haifar da haɗarin gaske ta yadda makamai suka shiga hannun 'yan ta'adda, lamarin da yanzu ya haifar da ƙalubalen sha'anin tsaro ga sauran ƙasashe. A ranar Lahadi an samu ƙarin mutum 9 da suka mutu a Najeriya sakamakon cutar coronavirus, yayin da aka samu mutum 917 sabbin kamuwa. Hakan na kunshe ne cikin ƙididdigar alƙaluman da hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa wato NCDC ta fitar kamar yadda ta saba a duk rana. Kaɗan daga cikin jihohin da aka fi samun sabbin masu kamuwa da cutar su ne kamar haka: an samu ƙarin mutum 222 da suka kama a Abuja, sai mutum 214 a jihar Lagos da kuma ƙarin mutum 92 a jihar Plateau. A jimlace yanzu cutar coronavirus ta harbi mutum 90,080 a faɗin ƙasar tun bayan ɓullar ta karon farko a watan Fabrairun shekarar 2020. Kazalika alƙaluman na NCDC sun nuna cewa cutar ta kashe adadin mutane 1,311, yayin da tuni an sallami mutane 75,044 bayan sun warke. Sheikh Dr. Ahmad Gumi, fitaccen malamin addinin Islama, ya ziyarci wasu rugagen Fulani da suka yi ƙaurin suna wajen garkuwa da mutane a hanyar Kaduna zuwa Abuja domin yi wa Fulanin wa'azi akan haramcin garkuwa da mutanen. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa rugagen da babban malami ya ziyarta sun kasance tamkar tarko wurin matafiya akan hanyar Kaduna zuwa Abuja. A cewar wani rahoto, yayin da yake gabatar jawabi a gaban ɗumbin al'ummar Fulani a garin Jere, Sheikh Gumi ya bayyana damuwarsa akan yadda hanyar Kaduna zuwa Abuja ta zama abar tsoro saboda rashin tsaro. Sheikh Gumi ya nuna takaicinsa akan yadda duhun jahilci ya lullaba kwakwalwar Fulanin da suke garkuwa da mutanen domin neman kuɗin fansa. A cewarsa, ba wa irin waɗannan Fulanin ilimin addini ko na zamani shine kaɗai mafita da kakangin jahilcin da ya jefa su cikin mummunan rayuwa. Kazalika ya ɗauki alƙawarin cewa gidauniyarsa, duk da bata da ƙarfi, za ta gina makarantu guda biyu domin ilmantar da Fulanin. Ya ƙara da cewa za a ƙara zaɓa wasu daga cikin Fulanin domin ba su horo da ilimin da za su ke koyar da sauran Fulani 'yan uwansu. Tsohon gwamnan Kano Sanata Ibrahim Shekarau ya ce rashin haɗin kai tsakanin gwamnatocin Arewa na taka mummunar rawa wajen taɓarɓarewar al'amura a yankin. Sanata Shekarau, wanda ke magana da manema labarai a Kano a ƙarshen mako, ya ce matsalolin Arewa na buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin masu ruwa da tsaki kafin a kai ga magance su. Ya ce mutane kan yi misali da irin rawar gani da magabata kamar su Sardauna suka taka wurin ci gaban yankin arewacin Najeriya. Sanata Shekarau ya ƙara da cewa a wancan zamani Sardauna kaɗai ke aiki a faɗin arewacin Najeriya a matsayinsa na gwamnan Arewa. To amma yanzu Arewa na da gwamnoni 19 kuma kowa na zaman kansa, don haka zai wahala a samu yadda ake so.
Hukumar bunƙasa harkar noma ta ƙasa wato NALDA a taƙaice ta fito da wani shiri kan masu kiwon zomo, inda hukumar ta ɗauki masu kiwon zomo 17,000 daga kudancin Najeriya waɗanda za ta raba musu zomaye 5,000 a jihohin Imo, Abia, Cross River da Oyo a kashin farko na shirin. Matasan da shirin ya ɗauka domin koya musu kiwon tuni suka fara samun kuɗi daga kiwon, inda akalla suke samun kimanin naira 100,000 daga kashi da fitsarin zomayen da suke sayarwa duk wata. Babban sakatare kuma shugaban hukumar gudanarwar na NALDA, Prince Paul Ekone, shine ya bayyana hakan a Abuja lokacin da yake zanta da manema labarai, inda ya ce shirin sabo ne da yake kunshe da albarkatu masu yawa. A cewar sa, daga ranar farko da aka fara kiwon zomo mutum zai fara samun kuɗi daga tattara kashi da fitsarinsu wanda ake amfani da su a matsayin taki a gonaki, kuma kuɗin zai dinga ci gaba da ƙaruwa. Ya ce hukumar tuni ta fara gudanar da kashi na farko a ɓangaren kula da dabbobi tare da ƙarfafawa akan awaki da zomaye, waɗanda shugaban ƙasa ya ba da dama domin ɗaukar matasa kimanin 774 a ɓangaren aikin gona da kasuwanci a faɗin ƙasar nan. Wani mamban ƙungiyar samar da tsaro na Operation Amotekun a jihar Oyo ya harbi wani jami'in ɗan sanda mai suna Fatai Yekini a garin Oyo. Jami'in tsaron Amotekun ɗin mai suna Ibrahim Ogundele an ce ya buɗe wa ɗaya daga cikin jami'an 'yan sandan wuta daga isarsu wajen wani taron bikin gargajiya domin tarwatsa waɗanda suka je wajen da misalin ƙarfe 3 na ranar Asabar a yankin Sanga da ke Oyo. Jami'in hulɗa da jama'ar 'yan sandan jihar Mr. Olugbenga Fadeyi ne wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya bayyana cewa Yekini shi da sauran jami'an 'yan sandan da ke yankin Division ɗin Ojonbodu sun amsa wani kira ne domin tarwatsa taron wasu matasa da suka haɗa bikin bayan gargaɗi da dama na kar a haɗa taron. Ya ƙara da cewa nan take aka damƙe shi da kuma ajiye shi ƙarƙashin kulawar 'yan sandan domin ci gaba da bincike, yayin da kuma sauran jami'an 'yan sandan da suka samu raunuka suke karɓar kulawa a asibiti. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, jaridar Washington Post ta bankaɗo muryar shugaba Donald Trump yana umartar wani babban jami'in zaɓe a Georgia da ya murɗa sakamakon zaɓe yadda zai bashi rinjaye kan abokin karawarsa wato Joe Biden. A wata hirar wayar tarho, Trump ya gargaɗi sakataren gwamnatin jihar Georgia Brad Raffensperger da shi da jama'arsa da cewa suna cikin garari idan suka yi watsi da buƙatarsa. Sai dai amsar Raffensperger shine, mai girma shugaban ƙasa, babban ƙalubalen shine alƙaluman da kake da su ba daidai ba ne. Wannan dai na zuwa ne yayin da ministocin Republican ke shirin yi wa miƙa mulkin Joe Biden zagon ƙasa ta hanyar jinkirta shirin miƙa mulkin da kafa hujjar maguɗin zaɓen da aka gaza gabatar da su. To kuma sai ɓangaren wasanni, inda a sashen sayar da sayarwar 'yan wasanni a nahiyar Turai, rahoto daga jaridar Independent ya yi nuni da cewa Tottenham ta fara tattauna da ɗan wasan gabanta ɗan ƙasar Ingila Harry Kane mai shekara 27 don sabunta kwantiraginsa. Ɗan wasan ya saka hannu kan yarjejeniyar shekara 6 a shekarar 2018, amma shugaban ƙungiyar Daniel Levy na son ya hana Manchester City da PSG siyansa. Kafar Sky Sports ta ce Paris Saint-Germain na tattauna da Everton domin sayan ɗan wasan Italiya mai shekaru 20 Moise Kean, wanda yanzu haka yake zama aro a ƙungiyar, inda zai kai fan miliyan 31. A inda kafar Miro ta yi ƙarin haske da cewa za a baiwa sabon kocin PSG Mauricio Pochettino damar yi wa ƙungiyar garan bawul, kuma hakan na nufin sake neman ɗan wasan Tottenham mai shekara 24 Dele Alli. Jaridar Foot Mercato ta rawaito cewa Juventus za ta sayar da Paul Dybala mai shekara 27 a ƙarshen kakar bana, wanda ake alakantawa da Manchester United da Tottenham, idan bai sake saka hannu akan sabuwar yarjejeniyar ba. Jaridar Athletic ta ce kocin Chelsea Frank Lampard na fuskantar matsi sosai, kuma tuni mahukunta ƙungiyar su fara neman madadinsa. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙasar labaran namu na wannan lokacin, a madadin kwa da kuwa musamman Bashir Musa wanda shine ta ci labaran. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Na gode.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.